أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور مهدثاتها, فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To insha Allah za mu ɗora a cikin darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Hadid. Jiya mun kwana ƙarshen aya ta 25. Kira da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma waɗanda suka yi imani da Allah kan cewa ya aiko da manzanni a cikin kowace al'umma. Waɗannan manzanni Allah ya haɗo su tare da littattafai da za a karantas da bayi addini a shiryas da su zuwa ga tafarkin tsira a duniya da lahira. Allah ya haɗa waɗannan manzanni da sikeli na adalci, ma'ana da tsayi da adalci tsakanin bayi da mahalicinsu, kuma a tsayi da adalci tsakanin bayi da junansu. Mun yi dogon bayani game da abin da ya shafi adalci da kuma tsayuwa akan adalci. Adalci, adalci ba a taɓa samun rabautuwa a rayuwar duniya ko a samu sakamako mai kyau a ranar alkiyama ba, dole sai an tsayi da adalci. Adalci shine ƙashin bayan kowane irin alkhairi a wajen gudanar da rayuwar bayi a rayuwarsu ta duniya. Ba a samun zaman lafiya dole sai inda adalci. Ba a samun natsuwa a cikin al'umma dole sai inda adalci. Ba a samun biyan buƙata dole sai inda adalci. Duk abin da za ka ɗaga ido ka kalla wadda ke samar da walwala da nishadi bayi samuwa dole sai in bayi sun tsaye da adalci a tsakaninsu. Jama'a mun fahimta? Allah bayi tsarkake al'umma, bayi taimakon al'umma, bayi kawo ɗauki da gudumawa ma al'umma har sai al'umman sun yarda za su tsaye da adalci a tsakaninsu. Jama'a mun fahimta? Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tura sahabbansa hijira zuwa Habasha. To bayan ababen da duk suka faru sun riga sun faru, wata rana waɗannan sahabbai da suka tafi hijira zuwa Habasha sun dawo suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata ran ana zaune a majalisi sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ga 'yan Habashan nan ga sunan a zaune a majalisinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake ce musu, ala tuhaddithuni bi a'ajibi ma ra'aytum bi ardil Habasha? Annabi ya ce yanzu ba kwa bani labarin waɗansu ababen mamaki da kuka gani a ƙasar Habasha ba?
Annabi ya ce kun je kun zauna a cikin mutanen da addinin ku ba ɗaya da su ba, kun zauna a cikin mutanen da kabilar ku ba, wato ba kabilar ku ba ne, ba jinsin ku ba ne, irin rayuwar ku ba shine irin rayuwar su ba, yanayin gudanarwan ku ba shine irin yanayin gudanarwan su ba. Annabi ya ce a iya zaman da kuka yi a Habasha ba ku ga waɗansu ababen mamaki da ya sha bamban da abin da kuka sani wadda za ku bar labari ba? Faƙala fityatun minhum bala ya Rasulallah, sai wani matashi daga cikin matasan da suka yi hijira zuwa Habasha sai ya ce eh, akwai ababen da za mu baka labari ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya fara ba ma annabi labari, ya ce baina nahanu julusun, ya ce wata rana muna zaune a Habasha lokacin da muka yi hijira zuwa Habasha. Marrat bina ajuzun min ajaiz rahabinihim, ya ce muna zaune mu musulmai, sai wata tsohuwa, wata dottijiya daga cikin dottawan masu ibadansu sai ta zo ta wuce mu, ta hamilu ala ra'asiha kullatan min ma'in. Wannan tsohuwa ko wannan dottijiya tana ɗauke da tulun ruwa a kanta, ta je rafi ta ɗebo ruwa, tana ɗauke da tulun a kanta, sai ta zo ta wuce mu. Famarrat bifatan minhum, wannan dottijiya muna kallonta tana tafiya da tulun ruwanta, sai ta je ta wuce ganga da wani matashi daga cikin matasansu na Habasha. Faja'ala ihda yadayhi baina katafaiha, sai da ta gifta shi ta bayanta, sai ya ɗauki hannunsa guda ɗaya sai ya sa a bayan kafaɗanta, thumma dafa'aha, sai ya bankaɗe ta. Fakarrat ala rukbataiha, wannan tsohuwa sai ta je ta faɗi akan gwiwowinta, ma'ana sai ta faɗi rubda ciki a ƙasa. Fankasarat qullatuha, tuluntan sai ya fashe. Falammar tafa'at iltafatat ilayhi, lokacin da tsohuwan nan ta tashi sai ta waiwaya sai ta kalli wannan matashi da ya bankaɗe ta. Fakalat, sai ta ce mishi saufa ta'lam ya guda, ta ce mishi bawan Allah, da sannu zaka sani. Idza wada Allahu al-kursiya, lokacin da Allah zai ajiye kursiyunsa domin hisabi wa bayi, wa jama'al awwalina wal akhirin, lokacin da zai hada na farko da na ƙarshe, wa takallamatil aidi wal arjulu bima kanu yaksibun, ranar da hannaye da kafafu za su yi magana a gaban Allah kan abin da suka aikata. Fa sawfa ta'lam, tace mishi zaka sani, kaifa amri wa amruka indahu gadan, yaya kes ɗina da kai zai kare a gaba ga Allah gobe, tace zaka sani.
Allahu Akbar.
Lokacin da wannan sahabi yake ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan labarin abin da ya faru da wannan tsohuwa da wannan matashin, yana ba da labari, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma yana cewa sadaqat, sadaqat, sadaqat. Yana ba shi labari, annabi yana cewa fa matar nan ta yi gaskiya, dattijiyar nan fa ta yi gaskiya, abin da take faɗa fa gaskiya ne. Summa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce kaifa yuqaddisu Allahu ummatan la yu'khadh li da'ifihim min shadidihim. Annabi sai ya ce to ta yaya Allah zai tsarkake wata al'umma ya raba ta da fitintinu, ya raba ta da fatara da talauci, ya samar mata da kwanciyar hankali? Kaifa yuqaddisu Allahu umma, annabi ya ce ta yaya Allah zai tsarkake wata al'umma, al'ummar ta zauna lafiya, la yu'khadh li da'ifihim min shadidihim, al'ummar da ba a iya karɓan hakkin mai rauni daga wajen mai ƙarfi. Annabi ya ce ta yaya wannan al'umma Allah zai sa mata albarka? Jama'a muna fahimta? Duk lokacin da aka ce al'umma tana rayuwa akwai wani da hakkinsa baya iya fita a cikin wannan al'ummar, annabi ya ce wannan al'ummar Allah ba zai tsarkake ta ba, wannan al'ummar Allah ba zai mata albarka ba. Jama'a mun fahimta? Adalci shi ke tsaye da komai kuma ya gudana daidai. Adalci Shi ke taimaka ma kowace irin al'umma, al'umman ta samu ingantacciyar rayuwa, nagartacciyar rayuwa wadda za ta iya tsayuwa a kan kafanta har ta je tudun mun tsira. Allah ya tabbatar da digadiganmu akan adalci. Allah ya sa mu dace duniya da lahira. Za mu tashi a farkon aya ta 26. Allah ya mana jagoranci. To sai Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا نوحا وإبراهيم وجعلنا في ذريتهما النبوة والكتاب فمنهم مهتد وكثير منهم فاسقون.
Allah ya ce walaƙad arsalna nuhan. Allah ya ce hakika mun aiki annabi Nuhu alaihi salatu wassalam zuwa ga mutanensa. Annabi Nuhu shine farkon manzo a cikin manzannin Allah, in ji annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Domin tun daga kan annabi Adam alaihi salatu wassalam duniya tana gudana ne akan tauhidi, kadaita Allah da bauta, shi kadai ba abokin tarayya. Haka karnoni suka yi ta gudana, haka al'ummomi suka yi ta shuɗewa akan tauhidi. To dab da zuwan annabi Nuhu alaihi salatu wassalam sai aka samu shirka da Allah sai ya shigo cikin bayin Allah. Jama'a mun gane? To Allah sai ya tada annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya ce ya kira mutane zuwa ga tauhidi. Domin abin da Allah ke cewa kanan nasu ummatan wahidatan fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin.
كان أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين
Na'am.
وأنزل معهم الكتاب
Wa anzala ma'ahum al-kitaba liyahkuma bainan nas
وأنزل معهم الكتاب ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه.
fi ma ikhtalafu. Allah ya ce kanan nasu ummatan wahidatan, ay kanan nasu ala millatin wahidatan. Allah ya ce al'umma mutane sun kasance akan tsarin tauhidi, addini ɗaya, aƙida ɗaya, shine aƙidar tauhidi. To ana cikin wannan tafiya sai kuma shirka da Allah sai ya shigo cikin tafiyar. Fa ba'atha Allahu an-nabiyina mubashirin wa munzirin. Allah sai ya tada annabawa, ma'ana ya tada manzanni, sai suka zama masu kira zuwa ga Allah, suna masu bishara wa al'ummominsu, suna masu gargadansu, kuma ya hada su da littattafai wadda za su yi da'awa, su yi kira tare da su domin su tsaye da hukunci a tsakanin mutane da adalci. Jama'a mun fahimta? Amma da akan tsari guda ake tafiya, shine tsarin tauhidi. To Allah annabi Nuhu alaihi salatu wasalam ya fara tayarwa cewa ya zo ya kira mutanensa zuwa ga Allah, su sake ababan da suka riƙe koma bayan Allah, su sake ababan da suka riƙe suke bauta musu koma bayan Allah. Waɗansu gumaka guda biyar suka jarabtu da su, suke bauta musu koma bayan Allah.
وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا.
Akwai waddan, akwai ya'usa, suwa'a, yagusa, ya'uka, nasra. Haka ne ko? Wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wala suwa'an wala yagusa wa ya'uka wa nasra. Abdullahi dan Abbas ya ce asali waɗannan gumaka waɗansu bayin Allah ne nagartattu da suka bauta ma Allah akan tauhidi. Bayan shuɗewansu sai shedan ya saƙa wa mutanensu cewa karfa a bar su wane su shuɗe har amince da su, ya kamata a yi mutumin a mutum mutuminsu, ma'ana gumakansu wadda za a dinga lura da su, sannan idan an gansu ana tunawa. Ƙarshe daga ƙarshe shedan ya zayyana musu bautan waɗannan gumaka. To Allah sai ya tada annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya ce ya kiraye su zuwa ga bauta ma Allah shi kadai ba abokin tarayya. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya ɗauki dogon lokaci yana da'awa, yana kiran mutane zuwa ga Allah.
Kusan shekara 900, 950 Annabi Nuhu yayi. Wannan fa shekara 950 ɗin, banda fa shekarunsa, shekarun da yayi zalla yana da'awa kawai.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم ألف سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون.
Allah ya ce, walaƙadi arsalna Nuhan ila qaumihi. Allah ya ce hakika mun aiki Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam zuwa ga mutanensa, falabitha fihim, ya zauna a cikin su yana da'awa, yana kiran su zuwa ga Allah, alfa sanatin illa kamsina ama, shekara 1000 ba shekara 50 ba, 950 ba kenan. To 950 ɗin nan da'awa kawai aka yi ana kiran mutane zuwa ga Allah. Abdullahi dan Abbas ya ce kafin Allah ya rantsar da Annabi Nuhu a matsayin manzo sai da ya cika shekara 40 a duniya. Ya zo ya yi da'awar shekara 950. Kaga a shekara 1000 ai shekara 10 ne babu. Bayan an yi ruwan tufa na an gama kuma ya ƙara shekara 40 kafin ya mutu. Amma duka sun ƙare, duka sun ƙare. Ya haura shekara 1000 a duniya, amma duka shekara 1000 yanzu su ma wa'yansu dubun dubata ne sun karu a kansu, duka sun shuɗe. Akwai abin wa'azi ko babu? Da'awar da Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam kuma yayi ba fa wa'azi ne da ake yi sati sati ko wata wata ko kuma ramadana ramadana ba. Inni da'autu qaumi laylan wa nahara.
دعوت قومي ليلا ونهارا.
Qala rabbi, ya ce ya Ubangiji, inni da'autu qaumi laylan wa nahara, na kirayi mutane na dare da rana. Shi babu lokacin da ba lokacin wa'azi da kiran mutane zuwa ga tauhidi ba ne. Ƙarshe ba su yi imani da Allah ba. Kaɗan daga cikinsu, wa ma amana ma'ahu illa qalil.
آمن معه إلا قليل.
Wa ma amana ma'ahu illa qalil. Allah ya ce ba waɗanda suka yi imani da Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam sai in kaɗan daga cikin mutane. Waɗansu malamai suka ce mutum takwas, waɗansu malamai suka ce mutum 80. To koma dai nawa ne adadin su, Allah dai ai ya ce in kaɗan ne. Eh, Allah ya ce in kaɗan ne. Fa aka zahu tufan. Allah ya ce sai ruwan ambaliyan tufana ya zo ya halakar da su, wa hum zalimun, suna azzalumai. To Allah ya ce walaqad arsalna nuhan, haƙiƙa mun aiki Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, wa Ibrahima, Allah ya ce kuma mun aiki Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. Annabi Ibrahim din tauhidi. Haka malamai suke mishi take, Imamul Hunafa, liman na 'yan tauhidi. Shi ko a Ƙur'ani in dai ka ji Annabi Ibrahim an kawo sunansa, to za a yi maganan tauhidi ne zalla. Duk inda ka ji in dai an yi maganan Annabi Ibrahim, to karatu ya dawo kan tauhidi kawai, a kaɗaita Allah da bauta shi kaɗansa. Allah ya ce wa Ibrahim, mun kuma aiki Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Shi ma Annabi Ibrahim ya tashi ya samu mutanensa gidansu bautan gunki ake yi, bautawa gumaka kuma bayan Allah. To Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam cikin yardan Allah, tun kan wahayi ya zakke ma Annabi Ibrahim, tun kan annabta ya zake ma Annabi Ibrahim, Allah ya tsinkayar da Annabi Ibrahim cewa dukkan ababen da ake bauta musu ba su dace a bauta musu ba. Jama'a mun fahimta? Shine ma'anan walaqad ataina Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin.
رشده من قبل وكنا به عالمين.
Allah ya ce walaqad ataina Ibrahima rushdahu min qablu. Allah ya ce hakika mun shiryas da Annabi Ibrahim tun tuntuni, wa kunna bihi alimin. Allah ce don muna da ilimi game da Annabi Ibrahim. Jama'a mun fahimta? Ataina Ibrahima rushdahu min qablu. Allah ya ce mun ba mu Annabi Ibrahim shiryarsa tuntuni, tun kafin a bashi annabta.
Allah ya ce mun shiryar da Annabi Ibrahim, domin shi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam tun kafin wahayi ya zo mishi, kamar yadda muka ambata, ya ƙi yadda fir gumaka sun cancanta a bauta musu. Duk abin da Annabi Ibrahim ya kalli waɗansu suna bauta, sai ya ɗauki abin, sai ya auna shi da ma'aunai na allantaka, sai ya ga wannan abun bai kamata ya zama Allah ba, sai ya ga wannan abun bai kamata ya zama za a bauta mishi ba. Jama'a mun fahimta? Idan ya ga waɗannan suna bauta ma wani abu, sai ya ɗauki abun, idan ya auna abin, ya kamata wannan abun a ce shine Ubangiji, shine abin bauta, sai ya ga bai kamata a riƙe shi abin bauta ba, sai ya yasar da shi. Wa kazalika nuri
وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي، فلما أفل قال لا أحب الآفلين. فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي، فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين. فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر، فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون. إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين.
Allah ya ce wa kazalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ardi wal yakuna minal muqinin. Allah ya ce kamar haka muka yi ta nuna ma Annabi Ibrahim tsaban ikon Allah a sararin sammai da kasai. Allah ya ce li yakuna minal muqinin, don ya zama daga cikin masu yaqini. Falamma janna alaihi al-lailu, lokacin da dare ya rufe Annabi Ibrahim, ra'a kaukaban, sai ya ga tauraro a samansa. Kala sai ya ce haza rabbi, wancan tauraro mai tsananin hasken ya ce shine Ubangiji na. Ai kun ga a lokacin ai ba ma shiriyar a hannunsa, tunda har zai ga wani abu ya ce shine Ubangiji. Falamma janna alaihi lailu, Allah ya ce lokacin da dare ya lulluɓe Annabi Ibrahim, ra'a kaukaban, sai ya ga wani tauraro mai tsananin haske a sama. Qala hadha rabbi, sai ya ce wannan shine Ubangiji na. Falamma afala, da asuba ta yi, gari ya waye, ya daga kai ya ga tauraro sai ya ga babu. Qala sai ya ce la uhibbul afilin, ya ce kai ban yadda ba, bani so, bazan dogara ga ababen da suke gushewa ba. Jama'a mun fahimta? Duk wanda wata ran za a wayi gari baya nan, ba abin dogaro ba ne.
Allahu Akbar. Na'am.
Jama'a mun fahimta? Kana ya ce la uhibbul afilin, ba ni so, bazan riƙe ba, bazan dogara ba, bazan bauta ma ababan da suke gushewa ba. Duk abin da za a wayi gari, ko kujera ce ta mulki a ce wata ran bayi nan, kar ka yadda ka dogara da shi.
Na'am.
Idan dogaro ne, Allah ya ce wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut.
الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا.
Allah ya ce wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut. Allah ya ce ka dogara garayayyen nan da baya mutuwa. Wa kenan?
Na'am.
Allah baya mutuwa.
Allahu Akbar.
To shi in ka dogara da shi, ka dogara da tabbas. La uhibbul afilin. Falamma ra'a al-qamara bazigan, lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam dare yayi, sai ya ga wata ga ta nan kololo a sama. Kada sai ya ce hadha rabbi, wannan watan shine Ubangiji na. Falamma afala, da gari ya waye, ya daga kai ya ga wata sai bai gan shi ba. Kada sai ya ce la illam yahdini rabbi la akunanna min alqawmi dhalim. Yace idan Ubangiji na bai shiryar da ni ba, idan Ubangiji bai nusar da ni yadda zan riƙe shi in bauta mishi ba, zan daga cikin mutane da suke batattu. Da gari ya waye, rana ta daga, Sai ga rana a sama. Falamma ra'a shamsa bazigatan, lokacin da Annabi Ibrahim ya ga rana ita ma ƙololo a sama ta bayyana, kala sai ya ce haza rabbi haza akbar, ya ce wannan shine Ubangiji na don shine mafi girma, du ya fi sauran girma. Falamma afalat, lokacin da rana ita ma ta zo ta ɓace, kala ya qaumi, sai ya ce ya ku mutane na, inni bari'un mimma tushrikun, ya ce na yi bara'a, na barranta ma duk abin da kuke shirka ma Allah da shi. Inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal arda hanifan wama ana minal mushrikin, ya ce na fiskantar da fiskata ma wadda ya kaji halittar sammai da kasai, ko ma wane ne yayi sama da ƙasa ni na riƙe shi.
Na'am.
Ai ya riƙe tabbas ko?
Allah.
Yace baran zan daga cikin masu shirka da Allah. Haka Annabi Ibrahim har wahayi ya zo ya samu Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. To kaga ai tun kan wahayin ya zakke mishi, Allah ya bashi tsinkaya akan ya gane waɗannan ababa. Jama'a mun fahimta? Ba ababan bauta ba ne, ba su cancanta a bauta musu ba. Shine Allah ya ce walaqad atayna Ibrahima rushdahu min qablu, mun ba mu Annabi Ibrahim shiriyarsa tun tuntuni, tun kan mu bashi wahayi, tun kan mu bashi littafi. Allah ya ce mun tsinkayar da Annabi Ibrahim shiriya. Ka san hankali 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 idan lafiyayye ne, lafiyansa kalau, ai akwai abun da ba zai yi su ba inda shirka da Allah ne. Idan lafiyansa kalau, mutum in ya kalli kansa, zubi da diri da Allah ya mishi, baiwa da Allah ya mishi, in dai hankalinsa lafiya kalau, to ba zai bauta ma wani abu kuma bayan Allah ba. Jama'a mun fahimta? To wata rana Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, yadda ya ga mutanensa sun jarabtu da maganan bauta wa gumaka, sai ya shiga ya je samu mahaifinsa.
Allahu Akbar.
واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadhkur fil kitabi Ibrahim, ka ambata ma al'ummar ka kissar Annabi Ibrahim a cikin littafin Alqur'ani, innahu kana siddiqan nabiyyan. Annabi Ibrahim siddiqi ne kuma annabin Allah ne. Sai ya ce
إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا. يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا. يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا.
Allah ya ce if qala li abihi, lokacin da ya ce ma babansa, ya abati, ya ce ya baba, lima ta'budu ma la yasma'u, baba me yasa kake bautan abin da bayi ji, wala yubsiru bayi gani, wala yughni anka shay'a, baya amfanar maka da komai baba.
Allahu Akbar.
Ya abati, ya ce ya baba, inni kad ja'ani min al-ilmi, ya ce wani abu na ilimi ya zo mini, malam ya atika, wanda kai bai zo maka ba, fattabi'ni, kabini baba, ahadika siratan sawiya, zan shiryar da kai tabarki madaidaici tsayayyen hanya. Ya abati, ya ce ya baba, la ta'budi shaytan, kar ka bauta ma shaytan, inna shaytana kana lirrahmani asiyan, lalle shaytan mai tsananin saba ma Allah mai rahama ne. Idan ka biye ma shaytan ba abun da zai dora ka akai idan ba sabon Allah ba. Ya abati, ya ce ya baba, inni akhafu An yamassaka azabun minar Rahman. Baba, ina tsoro karfa wata azaba ta shafe ka daga Allah mai rahama. Duk rahama da tausayin Allah nan, idan zaka bauta ma wani koma bayansa, to zai shafe ka da azaba. Inni akafu an yamassaka azabun minar Rahman, ina tsoro karfa wani abu na azaba Ubangiji Allah mai rahama ya shafe ka da azaba, fatakuna li shaytani waliya, ka zama majibanci na shaytan. Kala sai ya ce, aragibun anta an alihati ya Ibrahim? Yanzu Ibrahim, tsana ce, gaba ce, kiyayya ce haka ka ɗora ma abin bauta na? Aragibun anta an alihati ya Ibrahim? Yace yanzu Ibrahim, ababan bautan nawa kake ce musu la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a? La in lam tantahi, la in lam tantahi, idan baka hanu ba, baka daina zagin ababan bautan mu ba, la arjumannaka, bi ma'ana la aqtulannaka, dan kashe ka. Wahjurni maliyan, ya ce kai tattara naka yana ka nesance ni can can, ba ni so in sake ganin ka. Kala salamun alai, sai ya ce baban Allah ya baka haƙuri baba. Wata rana ba gashi sun yi da babansa turmin farko ba, to wata ran baban yana zaune a majalisi ana tare, an haɗu da manyan gari da kowa. Annabi Ibrahim sai je ce musu ya zo zai ɗan yi tambaya ne.
واتل عليهم.
Allah ya ce watlu alaihim naba Ibrahim. Allah ya ce kai karanta ma al'ummar ka labarin Annabi Ibrahim.
إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون.
Iz qala li abihi wa qaumihi ma ta'budun, lokacin da ya je ya ce wa babansa da sauran mutanen su gaba ɗaya ma ta'budun, ya ce wai kukan me kuke bautawa ne?
قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين.
Qalu na'budu asnaman, suka ce muna bautan gumaka ne, fa nazallu laha akifin, kuma babu kakkautawa wajen lazimtar gumakan don kar ma su ba da wata ƙofa.
قال هل يسمعونكم إذ تدعون.
Yace na ji, hal yasma'unakum idh tad'un, shin suna jin ku lokacin da kuke kiransu kuke roƙon su, sukan ji su biya buƙata?
أو ينفعونكم أو يضرون.
Aw yanfa'unakum aw yadurrun, shin suna iya amfanar da ku wani abu ko kuma suna cutar da ku?
قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون.
Qalu, sai suka ce mishi bal a'a, wajadana aba'ana kazalika yaf'alun, mu ma mun samu iyayenmu ne haka suke yi, mu ma sai muka kama yi. Ba gargajiya kenan ba.
قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون.
Mafi munin abin da mutum zai yi in dai da sunan addini ne shine gargajiya. Gargajiya. Hal yanfa'unakum aw yadurrun, suna amfanar da ku ko suna cutar da ku? Qalu, suka ce bal wajadana aba'ana kazalika yaf'alun, mu ma kawai mun samu iyayenmu ne haka suke yi. Jama'a mun fahimta? Ai ka san kai alkhairin Allah ya kai malamin sunna. An wayar da kan mutane a game da addini. Yanzu anguwa guda sai ka rasa ma mai kundi, da kowa da kundinsa. Za ka samu mutum da kundi, wallahi girman kundinsa ya fi girman Alkur'ani. Idan ka buɗe kundin, akwai maganin farin jini, akwai maganin kasuwa, akwai maganin ƙarfe, akwai kowane magani akwai. Kaga karantaswa, karantaswa, karantaswa. Yanzu ko dan sara suka kace zaka bashi maganin farin jini, zai karɓa ne? Saboda ya waye wallahi. A kai kana da maganin farin jinin ka auro wannan matanka? Kana da maganin kasuwa, kana da maganin kasuwa ake baka 500 200 ka karɓa? Yanzu in ina da maganin kasuwa an ramma, ai shi kenan kawai. Domin ko biredi na ce ka dinga sarowa kana sayarwa, ko tirelan biredi ka sauke, ai dole ya kare tun da zan baka maganin kasuwa. Kuma mai ba da maganin kasuwan ya zauna a zaure sai an zo an bashi 200 300 ya karɓa? A kai ina. To haka ne, saboda haka sai a zo a ce wannan na farin jini ne, To shi ma ba mai ba da wannan din ba ya gwada ba ne. Shi ma wani ne ya bashi lakani, shi ma na farin jini ne, shi ma an bashi ne na farin jini ne. Duk kundin da ka samu wannan ma an bashi ne, wannan ma an bashi ne, wannan ma an bashi ne. Ka san dai wanda yake da maganin kasuwa, muƙaddara a garin nan akwai mai maganin kasuwa, ai ya kamata a ce ai yafi kowa jari. Inda ina da maganin kasuwa, ai ko zoɓo sai in fara sayarwa. Tunda ko cikin fikon mai dole ku saya, tunda akwai maganin kasuwa. To kaga yanzu wannan ai duk ya wuce, duk ya wuce mana. Da a cikin anguwa haka, a cikin anguwa, a cikin anguwa haka, sai a ce muku aiwa ne shi kullun la'asar a Makka yake. A ce muku liman wani, liman ba za a zo a samu a masallaci bayi nan, ina liman? A ce ai shi ai magariba ai a Kaba yake. Yanzu kai akwai wani wanda ya isa ya ce maka la'asar a Makka yake? Duk sunna ta share wannan shara. Duk sunna ta share wannan shara. Duk sunna ta share wannan shara. Da a cikin anguwa da a nuna maka mutum biyu ko kuwa cewa suna ganin Allah. Eh, wai su suna ganin Allah. Yanzu kana gani ko gayu ka tara. Eh, ko gayu ka tara kace kana ganin Allah, ba kira maka wuta na su ba. Wallahi Allah ba. Duk jama'a suna ganin kamar bid'a, a bid'a wallahi shure-shuren karasawa take. Yanzu ka lura bid'a, duk inda kaga wani na hidima wa bid'a, Allah da ka samu hidima ne na gargajiyanci, hidima ne na gado, hidima ne na bid'ar gida, kamar ba ku gane ba. Duk inda ka samu yanzu wani yana hidima wajen kare bid'a, to da ka samu yana kare martaban gidansu ne. Ko dai babansa ne haka yayi, ko kuma a gidansu haka aka yi. Yanzu in ya bari, kar a ce to ashe iyayensu kenan batattu ne, to zai yi ta faɗa don kare ta. Amma yanzu wani farar hula da bayi da alaka da bid'a baya kare bid'a. Yanzu duk inda ka samu wani mai hidima wa bid'a yana faɗa don kare bid'a, Allah da ka samu na kare gidansu ne. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Kalu suka ce bal wajadna aba'ana kadhalika yaf'alun, suka ce haka nan muka samu iyayenmu suna yi. Annabi Ibrahim sai ya ce
قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون.
Qala afara'aytum ma kuntum ta'budun, ya ce to ku bani labari, kun ga waɗannan ababa da kuke bauta musu?
أنتم وآباؤكم الأقدمون.
Antum wa aba'ukum al-aqdamun, da ku da iyayenku na tuntuntuni abin da kuke kai din.
فإنهم عدو لي إلا رب العالمين.
Fa innakum aduwwun li illa rabbal alamin, ya ce ni duk makiyana ne, abokan gaba ne gare ni, wanda na riƙe Allah ubangijin talikai. Ai ya tanki yadda daidai. To dama shi Annabi Ibrahim duk inda ka ji shi kawai maganar tauhidi e kawai a kawo da shirka a kawo tauhidi. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce walaqad arsalna Nuhan wa Ibrahim, haƙiƙa mun aiki annabi Nuhu da Annabi Ibrahim zuwa ga mutanensu, waja'alna fi dhurriyyatihim an-nubuwwata wal kitab, sannan mun saka a cikin zurriyarsu annabta da kuma littattafai. Allah ya ce a zurriyarsu mun ba su annabawa, Allah ya ce kuma mun ba su manzanni, mun ba su littattafai da za a kirayi bayin Allah zuwa ga kadaita Allah da bauta shi kadai ba abokin tarayya. Faminhum muhtadin, Allah ya ce daga cikinsu waɗannan zurriya waɗannan da aka yi aike zuwa gare su akwai waɗanda suke kan doron shari'a, wa kasirun minhum fasiqun, Allah ya ce da yawa akwai wanda sun fita daga da'a ma Allah, sun karkace, sun bauɗe, su ba su yi tafiya akan daidai ba. Jama'a mun fahimta? Ai dai mun karanta yadda banu Isra'il suka yi ta daga da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Waɗansu sun yi imani sun gaskata waɗannan manzanni, waɗansu kuma sun kafirce sun juya da baya, wadda kalmar azaba ta tabbata a kansu. Allah ya tsare mu. To sai Allah ya ce
ثم قفينا على آثارهم برسلنا وقفينا بعيسى ابن مريم وآتيناه الإنجيل وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ورحمة ورهبانية ابتدعوها ما
Thumma kaffaina ala atharihim bi rusulina. Allah ya ce to sai muka biyo bayan su. Allah ya ce akan guraban su, Allah ya ce da manzanninmu. Ma'ana gurbin Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, matafiyarsa, Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, hanyarsa da suka bi, suka yi tauhidi, suka kira bayi zuwa ga Allah, zuwa ga kadaita Allah da bauta shi kadai ba abokin tarayya. To wannan gurbi nasu, wannan hanya tasu, sun makaffaina ala asarihim, sai muka biyo baya akan gurabensu bi rusulina, da manzanninmu. Wannan manzon yana zuwa, wannan ya biyo baya, wannan ya biyo baya. Thumma arsalna rusulana tataran.
ثم أرسلنا رسلنا تترى.
Allah ya ce thumma arsalna rusulana tataran. Allah ya ce sai muka yi ta aiko manzanninmu on and on, wannan na tafiya, wannan sai ya biyo baya, wannan na tafiya, wannan sai ya biyo baya. Allah ya ce thumma qaffaina ala atharihim bi rusulina wa qaffaina bi Isa ibn Maryama. Allah ya ce sai muka biyo bayan manzannin da Annabi Isa alaihi salatu wassalam, dan na Maryama, domin shine manzo na ƙarshe a cikin Banu Isra'il. Jama'a mun fahimta? Sai kuma manzon ƙarshe gaba ɗaya, Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Rufe ƙofa kenan.
Allahu Akbar.
Sallallahu alaihi wasallam. Wa kaffaina bi Isa ibn Maryam. Allah ya ce sai muka bi bayan su da Annabi Isa alaihi salatu wassalam, dan na Maryama. Wa atainahu al-injila. Allah ya ce kuma mun bashi littafin Linjila, ya kirayi bayin Allah zuwa ga kadaita Allah da bauta shi kadai ba abokin tarayya, ya kirayi bayin Allah zuwa ga shari'ar Allah. Waja'alna fi qulubil ladhina tabauhu. Allah ya ce kuma mun sanya a zukatan waɗanda suka bi tafarkin Annabi Isa alaihi salatu wassalam ra'afatan, jin kai, wa rahmatan, da tausayi.
Allahu Akbar.
Abin da ya zo da shi, karantaswarsa, da'awarsa, kira da ya yi zuwa ga Allah, abin da ya ɗora su a kai bisa wahayin da Allah ya mishi, to waɗanda suka bi wannan hanyar tiryan tiryan, Allah ya ce mun sanya jin kai da tausayi a cikin zukatansu.
Allahu Akbar.
Jama'a mun fahimta? Ai duk wani annabi daga cikin annabawan Allah, in dai zaka bi shi sau da kafa, to zaka zama nagartacce a cikin bayin Allah, zaka zama nagartacce. Nana Aisha take faɗa wajen siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tace ma daraba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shay'an qattu biyadihi. Tace tun da muke da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba daga hannunsa ya daki wani abu ba. Tace ba mu taba gani ko tinkiya, tace ba mu taba ganin annabi ya ɗau hannu ya dake ta. Wanda ya ce zai bi tafarkin wannan annabin zai tsaya a wannan matsayi? Wanda ya ce zai bi tafarkin wannan annabin zai zama mugu, zai zama mai cutar da jama'a? Ma daraba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shay'an qattu biyadi wa ma nila minhu shay'un wa ma nila minhu shay'un fayantaqima min sahibihi. Tace kuma tunda annabi yake ba a taba cutar da shi ba, annabi ya ce bari ya ɗauki fansa daga wanda ya cutar da shi. Jama'a mun fahimta?
Allahu Akbar.
Wani yayi wani tasarrufi, wannan tasarrufin ya cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce bari na rama. Tace ba mu taba ganin wannan ba. Yanzu wanda ya ce zai yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, zai bi wannan tafarkin, zai zama mugu a cikin al'umma? Ba zai zama ba. Allah ya ce waja'alna fi qulubil ladina taba'uhu, mun sanya a zukatan waɗanda suka bi shi, suka bi kiransa, suka bi karantaswansa, ra'afatan wa rahama, jin kai, tausasawa da kuma tausayawa. Wa rahbaniyatan ibtada'uha. Allah ya ce su kuma sai suka kirkiro ruhbananci, shine yankewa ga barin duniya. Jama'a mun fahimta? Mutum sai ya koma can jeji ya ɗanyi bukkansa, sai ya ce shi ba zai yi aure ba ma, shi ba zai yi kaza kaza ba ma, shi ba zai yi kaza kaza ba ma. Daga baya kuma sai kaga an zo an same shi yana luwaɗi da ƙananan yara.
Jama'a mun fahimta? Allah ya ce wa ruhbaniya wa rahabaniyatan ibtada'uha, da kuma ruhbananci da suka kirkiro ta, ma katabanaha alaihim. Allah ya ce ba mu ba muka rubuta musu ita ba, ba mu muka dora musu wannan ruhbaniyancin ba, illa ibtiga ridwanillah. Allah ya ce wai sun yi haka ne don neman yardan Allah. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce ba mu muka sa su ba, a'a, sun yi ne wai don su nemi yardan Allah, su yanke daga duniya kwata-kwata duk wani abu da sunansa rayuwa a duniya mai kyau su ba su so, wani jin daɗi a duniya su ba su so, alaƙa da rayuwar duniya ba su so, sai mutum ya koma ya naɗe. To kuma tun da wani abu ne da ya ƙirƙira ma kansa, zai iya kiyaye shi ne? Allah ya ce ma katabnaha alaihim, ba fa mu muka ɗora musu wannan ruhbaniyancin a kansu ba, illa ibtiga ridwanillah, wai sun kirkira ne domin su nemi yardan Allah. Famara auha haqqa ri'ayatiha, Allah ya ce amma kuma ba su kiyaye ta suka ba ta hakkinta yadda ta cancanta ba, tunda sun ce da su guje ma duniya, su kaurace ma duniya, su fita harkan duniya, to me kai ka kuma a kama ka kana zina ko kana luwaɗi? Ka ba ma abin da ka kirkira hakkinsa? Da wannan malamai suka ce duk wanda ya kirkiri bid'a a duniya bai isa ya iya ba ma bid'an hakkin da yake so ya bata ba. Jama'a mun gane? Duk abin da mutum ya kirkiro ba Allah ne ya shar'anta ba, ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya shar'anta ba, ba shari'ar musulunci ne ya zo da wannan abun ba, shi ya kirkiri abun, to kuma bai isa ya iya kiyaye wannan abun ba. Shi yasa kake ganin duk inda kaga bid'a, duk inda kaga bid'a irin ta garin ku, in ka je wani gari zaka samu salanta ya saba da na garin ku. Jama'a mun fahimta? Sallah, idan mutum zai yi sallah na sunna, yayi sallah na sunna, in ka je Nijar ka samu Ahlus sunna na sallah, zaka sallan ku iri ɗaya. In ka je India ka samu wani yana sallah, sallan ku iri ɗaya. In ka je Ghana ka samu wani yana sallah, sallan ku iri ɗaya. To banda bid'a matsiyaciya, banda bid'a, banda bid'a. Eh, ita kowa gwargwadon rikansa, gwargwadon yadda zai samar da nashi.
Allah ya saka.
Amin. Allah ya ce ma katabnaha alaihim, ba mu dora musu, ba mu wajabta musu wannan yankewa ga barin duniya da suka yin ba, illa butiga a ridwanillah, face kawai sun yaka ne don neman yardan Allah. Ai in ba ku manta ba, akwai waɗansu mutane uku da suka taɓa zuwa gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, cikin hadisi ingantacce ko, suka je suka tambayi ibadan Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka gaya musu. Ɗayan sai ya ce a'a, to ni ba zan sake kusantan mace ba har abada, ibada kawai. Wannan ya ce azumi kawai. Wannan Annabi ya ce musu a'a, ku ne kuka ce kaza da kaza? Suka ce mu ne. Annabi ya ce to na fi ku tsoron Allah in dai tsoron Allah ne. Ya fi su ko bai fi su ba? Ya ce to ina kusantan matata, ina kuma kiyamun laili. Ka ji wani Ustaz, yawwa. Eh, don haka ka san dai duk gudun duniyan ka ai baka kai manzon Allah ba.
Allahu akbar.
Annabi ya ce ina bacci ina kiyamun laili. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce fa mara auha haqqa ri'ayata, ya ba su kiyaye ta yadda ya dace a kiyaye ta ba. Su suka kirkiri kayansu kuma suka gagara su kiyaye abin da suka kirkira. Fa atina allazina amanu minkum ajrahum, Allah ya ce sai muka ba ma waɗanda suka yi imani daga cikin su sakamakon su, ladan su na tsayuwan su akan imani. Wa kasirun minhum fasiqun, Allah ya ce amma da yawa daga cikin su fasikai ne. To sai Allah ya ce
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم. لئلا يعلم أهل الكتاب ألا يقدرون على شيء من فضل الله, وأن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, inji Allah, Ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah. Wa aminu bi rasulihi, ku yi imani da manzonsa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yu'tikum kiflaini min rahmatihi. Idan kun yi imani da Allah, kun kiyaye dokokin Allah, kun gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yu'tikum kiflaini min rahmatihi, Allah zai ba ku ninki biyu, riɓi biyu daga rahamar Allah. Jama'a mun fahimta? Duk wanda yayi imani, ya kiyaye dokokin Allah, yayi biyayya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to ruɗi biyu za a bashi sakamakonsa a ranar alkiyama. Jama'a mun fahimta? Malaman tafsirin Alqur'ani sun yi saɓani wajen fassara wannan aya da Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ittaqullaha, ku kiyaye dokokin Allah, ku ji tsoron Allah, wa aminu bi rasulihi, ku yi imani ku gaskata manzansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In kun yi haka, yu'tikum kiflaini min rahmati, Allah zai ba ku kaso biyu daga cikin rahamarsa. To sai malamai suka ce, to da suwa Allah yake yi? Waɗansu malamai sai suka ce da ahlul kitabi Allah yake yi, su yi imani su gaskata manzanninsu kuma su gaskata manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin Allah ya tabbatar cewa duk wanda ya gaskata annabinsa daga cikin Ahlul kitabi sannan ya gaskata manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to in an yi tashin alkiyama lada kashi biyu Allah zai bashi. Allah zai bashi lada na imani da manzonsa da aka aiko mishi, littafin da aka saukar mishi, kuma za a bashi sakamakon imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a mun fahimta? Allazina atainahumul kitaba hum bihi yu'minun. Allah ya ce waɗansu daga cikin waɗanda aka ba su littafi, Allah ya ce su kan sun gaskata alqur'ani, sun gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun yi imani. Wa idza yutla alaihim, idan ana karanta musu alqur'ani,
ولقد وصلنا لهم القول لعلهم يتذكرون. الذين آتيناهم الكتاب من قبله هم به يؤمنون.
allazina atainahumul kitaba min qablihi hum bihi yu'minun. Allah ya ce waɗanda aka ba su littafi kafin saukan alqur'ani hum bihi yu'minun, lallai su kam sun yi imani da alqur'ani. Wa idza yutla alaihim,
وإذا يتلى عليهم قالوا آمنا به إنه الحق من ربنا إنا كنا من قبله مسلمين.
inna kun na'am ulaika yu'tawna ajrahum marratayn.
أولئك يؤتون أجرهم مرتين بما صبروا ويدرؤون بالحسنة السيئة ومما رزقناهم ينفقون.
Allah ya ce to irin waɗannan waɗanda aka ba su littafi kafin saukan alƙur'ani, waɗanda kuma suka yi imani da alƙur'ani, wa idza yutla alaihim, idan ana karanta musu alƙur'ani, qalu amanna, sukan ce mun yi imani da alƙur'ani, innahu alhaqqu min rabbina, alqur'ani gaskiya ne daga Ubangijinmu, inna kunna min qablihi muslimin, kuma mun riga mun miƙa wuya mun gaskata tun kan ma a saukar da alqur'ani, tunda mun karanta a cikin littattafanmu cewa akwai manzo da zai zo na ƙarshen zamani, littafinsa alqur'ani da sifofinsa, to mun miƙa wuya mun gaskata tun kan ma alqur'anin ya zo. Allah sai ya ce ula'ika yu'tauna ajrahum marrataini. Allah ya ce to irin waɗannan Ahlul kitabi da suka yi imani da abin da aka saukar musu, suka kuma gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce za mu ba su sakamakon lada ninki biyu a ranar alkiyama. Jama'a mun ji? To waɗansu malamai sai suka ce ai su ne a nan aka sake maimaita su. Jama'a mun fahimta? Yu'tauna ajra kiflaini min rahmatihi, za a ba su riɓi biyu daga cikin lada ta rahama na Ubangiji. Waɗansu malamai suka ce a'a, da mu al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ayar take magana. Malam Usaimin ya ce to idan dai su waɗanda suka shuɗe Ahlul kitabi sun yi imani da abin da aka saukar musu, suka zo suka yi imani da alkur'ani, wannan dalilin yasa aka ninka musu rahama ninki biyu. Yace to ai mu ma mun yi imani da abin da aka saukar musu, mu ma mun yi imani da alkur'ani. Yace ai min babi aula mu ma muka fi dacewa da ninki biyu.
Domin dama mu ne ummatan wasata.
Allahu Akbar.
Mu ne mafi har hakan ne ma lissafin ya fito mishi ne. Ai hakan ne ma shine fassarar da malamai suka rinjaya. Suka ce ba yadda za a ce Ahlul kitabi da yayi imani da annabawan da suka gabace shi, suka gabaci annabi, yayi imani da annabi, ya je kiyama a bashi ninki biyu, kai kuma dan al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam a ce ɗaya da a baka. Jama'a mun fahimta? Tunda mu din ma ai mun yi imani da abin da ya gabace mu, wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika, sun yi imani da abin da aka saukar kafin ka da abin da aka saukar gare ka, ba alkur'ani da sunna ba? Suka ce to da mu wannan ayan mu ma take yi. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa aminu bi rasulihi yu'tikum kiflayn min rahmatihi. Idan kun yi imani da Allah, kun kiyaye dokokin Allah, kun gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah zai ba ku rubi biyu na daga rahamarsa, wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi, kuma zai ba ku wani haske da za ku yi tafiya a cikin hasken a duniya da lahira da kuma kan siradi, domin ku tsira ku shiga gidan aljanna. Wa yaghfir lakum, Allah zai gafarta muku zunubanku, wallahu ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne, Allah mai jin kai ne. Allah sai ya ce li ya'lama li alla ya'lama Ahlul kitabi, bi ma'ana li ya'lama Ahlul kitabi. Allah ya ce kuma mun yi haka ne don Ahlul kitabi su sani. Wannan Allah da yake cikin li Allah ya'lama Ahlul kitabi, da yawan malaman tafsiri suka ce za'ida ce allati tufidu tawkid, takan karfafi zance ne, shine irin su ala da zaka gan shi, irin su la uqsimu, bi ma'ana uqsimu bi yawmil qiyamah. Li Allah ya'lama Ahlul kitabi, Allah ya ce domin Ahlul kitabi su tabbatar Allah yaqdiruna ala shay'in min fadlillah, ba su da iko akan wani abu na falalan Allah, balle su ce wadda suke so da a bawa, wadda ba su so ba da a bashi ba. Falala ba a hannun Allah take ba? Akwai wadda yake da kuwa ya hana ka wata falala da Allah ya nufe ka da ita ne? Babu. Allah ya ce li Allah ya alama Ahlul kitabi Allah ya kadiruna ala shay'in min fadlillah, domin Ahlul kitabi su sani ba su da ƙarfi, ba su da iko akan wani abu na daga cikin falalan Allah, balle a ce za su iya hana wani. Kun san akwai da yawansu da Allah ya ce ba su ƙaunar su ga rahama a hannun musulmai. Ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitabi walal mushrikina
ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم.
Allah ya ce ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitabi walal mushrikin. Allah ya ce da yawa daga cikin mushrikai da kuma Ahlul kitabi ba su so su ga an saukar da wani alkhairi, wata rahama na Ubangijinku akan ku. Jama'a mun fahimta? Ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitabi walal mushrikin, kafirai waɗanda suka kafirce daga cikin Ahlul kitabi da mushrikai ba su fatar an yunazzala alaikum min khairin min rabbikum, a saukar muku da wani alkhairi duk kankantansa daga Ubangijinku. Allah ce ba su. To Allah sai ya ce li Allah ya alama Ahlul kitabi Allah ya qadiruna ala shay'in min fadlillah. Mun yi haka ne don Ahlul kitabi su sani ba su da iko akan wani abu na falalar Allah. Wa annal fadla biyadillahi, falala duka tana hannun Allah ne, yu'tihi man yasha, yana ba da ita ma wanda yake so. Ina mun ji jama'a, falala ta Allah ce, yana ba da ita ma wanda ya so. In ya nufe ka da ita ba mai iya hanawa.
Na'am. Allahu Akbar.
Idan ya hana ka ba mai maka alfarma a baka ita, ba mai maka alfarmarta, ba mai maka alfarmarta. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce wallahu dhul fadlil azim, lalle Allah shine ma'abucin falala mai girma. Duk wata falala falala ce ta Allah. Jinka falala ce ta Allah, ganinka falala ce ta Allah.
Na'am.
Ko wani abu kai ya biya ka da ganin?
La.
Jinka wani abu kai aka biya ka? Kyauta aka baka.
Allahu Akbar.
Wallahu dhul fadlil azim, lalle Allah ma'abucin falala ne mai girma. Allah ya saukar mana da falalarsa da rahamarsa akan mu. Allah ya sa mu dace. To jama'a, wannan shine ƙarshen suratul hadid. Abinda muka karanta a ciki daidai, Allah ya ba mu lada.
Wanda muka yi kuskure, ni ban gane kuskuren ba, kuma ba ku gane ba, Allah ya yafe mana, kuma ya ba mu ikon karanta daidai in za mu karanta nan gaba. Gobe idan Allah ya kai mu, sai mu zo mu tashi a farkon suratul Mujadala. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.